وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Na'am. Wanne ne ma ba? Ce wanne ne ake cirowa?
Yana nan.
Yana nan? Ok, shi ne nan. أعوذ بالله. بسم الله. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
الحمد لله. ‘Yan uwa, yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446, wanda ya daidai da shi ma 11 ga watan March, hijira ko in ce miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2025. In ba manta ba dai muna cikin suratul Talaqi. Mun kwana aya ta 3 ne, za mu tashi aya ta 4. To kafin a karanto mana aya ta 4, matashiya inda Allah ta'ala ya ce fa iza balagna ajalahunna, aya ta 2 kenan da ta 3 su za mu yi matashiya da su. Idan mata iddansu ya yi kusan ya ƙare, shi ne fa'iza balagna ajalahunna, idan iddansu ya yi kusa ya ƙare, doka daga Allah fa'amsikuhunna, idan idda ya ƙare ku riƙe su, ku koma da su a matsayin matanku in har kuna son zama da su, bil ma'an bi ma'rufin, da kyautatawa, ba tare da kayan nufin ka cutar da matan ba. Aw fariquhunna bi ma'rufin, ko kuma ku rabu da su shi ma da kyautatawa, ku rabu da su har iddan su ya ƙarisa, bayan iddan su ya ƙare sannan kuma su samu wasu mazan su aura ba tare da kun cutar ba. Wala tudarruhunna bil muraja'a, kar ku cutar da su, ba ku son zama da su, amma ku mayar da su ta hanyar komawa da su, ka ce na mai da ke. Kuma Allah ya san ba wai kana son ka zauna da ita ba ne, a'a, don ka cutar da ita ne, to Allah ya hana wannan. Wa ashhidu zawai adlin minkum, ku shaidar da ma'abota adalci mutum biyu daga cikinku a bisa mayar da mace bayan ka sake ta, ko kuma a'a lokacin da ka saki wani da wani ku shaida na saki wance ba. Wa aqimu shahadati lillah, kuma abota shaida ku tsaye da shaida saboda Allah. Wanda za ka yi shaida a kan shi, ka yi shaidan dan Allah. Wanda kuma za ka yi mai shaidan, shi ma ka yi saboda Allah, ba don saboda shi ba, ko don yana da wani matsayi ko don wani hali, ko ka ce kai abin tausayi ne, bari mu kai mai shaida a kan ƙarya. A'a, zalikum yu'azu bihi, wannan shine Allah yake maku wa'azi da shi ga man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah cikin abin da Allah ya yi umarni game da al'amarin saki da wani saki ma, al'amarin mu'amaloli kenan, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sanya masa mafita. Shine aya ta gaba Allah ta'ala ce wa yarzuquhu, Allah kuma zai azurta shi min haythu la yahtasib, ta inda bai zato ba, tunanin shi ma bai tsammani ba, sai Allah ya azurta shi ta wannan ɓangare. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah cikin al'amuransa, fa huwa hasbuhu, to Allah ya isar masa.
Inna Allah balighu amrihi, lalle Allah mai zartar da al'amarinsa ne, mai isar da al'amarin da duk ya nufin isarwa ne, ba wanda ya isa ya ce ma Allah dan me. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, hakika Allah ya sanya kuma kowane abu lokaci, shine miƙati. La yati bihi ahadun qabla waqtihi, wannan abin in Allah ya ce lokaci kaza zai faru, to ba wanda ya isa ya zo da abin kafin lokacin zuwan shi yayi. Allah ta'ala muna roƙonka ka ɗora mu akan daidai. Nan ne muka kwana, za mu tashi sai Allah ta'ala ya ce.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Na'am, to Allah maɗaukin sarki ya ce wallahi waɗannan daga cikin mata, bil hamza ka ce wallahi da hamza da ya'un, ko kuma ana karanta bilaya ka ce wallahi kawai. Waɗannan daga cikin mata ya isna, wanda suka ɗebe ƙauna minal mahizi daga haila, ma'ana saboda tsufa shekarunsu ya kai ba sa yin haila, min nisa'ikum daga cikin matayenku, inir tabtum, in har kun yi kokanto kun yi shakka game da iddansu, shine an ƙayyade da cewa ma'ana inir tabtum shine wa qayyida limuwafaqatil waqi', shine saboda abu ne wanda yake afkuwa. To idan an samu irin wannan matan wanda ya zan ba sa yin haila saboda yanayin shekaru, to yaya iddan su yake? Allah ta'ala ce fa iddatuhunna, iddan waɗannan matan salasatu ashhurin, wata 3, saboda ba sa jini. An sake ta za a ce to ranan kaza ga watan kaza, daga lokacin za a lissafa, in ta yi kwana 30 to ta yi wata ɗaya, in kuma akwai mai nukusani wata ne shahar kwana 30, ko kuma in an sake ta a farkon wata ne ƙila watan ma'ana ya zama mai nukusani ne, to wata dai 3 za ta yi, shine iddanta. Wallahi lam yahidna, waɗannan kuma wanda ba sa yin haila fa ba su ma fara ba, saboda mai lisigar hinna, saboda yaruntaka, yarinya ne wanda bata fara hailan ba, kuma aka yi mata aure, sai kuma aka sake ta, ita ma fa iddatuhunna salasata ashhurin, ita ma iddanta wata 3 ne. Shine. Amma wannan da wanda tsufa ya sa ba ta haila da ƙaramar yarinya wanda bata fara ba, menene hukuncin su? Ɗaya kenan, duk wata uku uku ne. Wannan mas'alolin guda biyu bata shafi almutawaffa anha azwajuhunna, wanda mazajen suka mutu ba, bata shafe su ba. Amma su wanda mazajen su suka mutu suka bar su, can cikin suratul Baqara Allah ta'ala yana cewa ne yatarabbasna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗannan da suke rasuwa ko suke mutuwa daga cikinku, wa yazruna azwajan, Sannan kuma suna barin mataye. To ya tarabbasna bi anfusihinna, mata yanzu za su zauna a karan kawunansu arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10, ko da ya isa ce, ko da ƙaramar yarinya ce, ko da wanda tsufa ya hana ba ta haila ɗin, ko kuma ƙaramar yarinya ne wanda bata fara ba. In tana da miji sai ya mutu ya batta, to ita ba batun wata 3 ba ne, a'a, za ta zauna wata 4 da kwana 10, shi ne hukuncinta. Haka nan ma almutallaqa, wanda al'amarinta ya rataya da shakka, ita ce kuma ita ma'abociyan jinin ne, ita an sake ta amma kuma tana yin jini, to fa iddatuha salasatu quru'in, iddanta za ta mene, za ta jini 3 ne, ba wata 3 ba. Inda bambanci yake, wasu mace mai jini sai a ce to ai wata 3 da sakinta, a duba a ga shin ta yi jini 3 ba wata 3 ba, in dai har tana haila. Shi yasa kamar irin wanda yake kila wata tana goyo, kila ba ta jini, sai mijinta ya sake ta, to akwai matsala nan. Ba za a ce to ai wata wata 3 ce aure ba, wajibi ne sai ta ga jini 3. Kaga iddanta ba wata 3 ba ne, dole za a saurara sai ta ga jini. Me yasa Allah ta'ala yake faɗa a cikin dai suratul Baqara, wal mutallaqatu
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء.
ولا يحل
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
وبعولتهن
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة.
نعم.
والله عزيز حكيم.
Na mahallin shahidi shine wal mutallaqat, waɗanda mata waɗanda aka saki kuma suna jinin haila, to ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna a karan kawunansu ba tare da sun yi aure ba, salasata qru'i, har jini 3, ba wata 3 ba. Wajibi ne ya zama sai a riƙa kiyaye ma'ana waɗannan. Ka ce to ai yau kwananta watanta 3 da sakinta, ai ta gama idda, a'a, sai ta yi jini 3. Ba a ce irin wancan ya isa ko kuma ƙaramin yarinya ba. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, baya halatta a gare su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin cikin su, su kudunduna su kai wani gida. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha, in kuma mazajensu suna buƙatar su mayar da su, to su suka fi cancanta a ba su dama su mayar da su in sun yi nufin gyara. Wannan shine da muhallin shahidin. Don haka waɗannan waɗanda suke yin haila, to su hukuncin sun an sake su jini 3 ake saurara a ga sun yi, ba wata 3 ba. Wa ghairil madkhul biha, ita mace ne aka aure ta, baka kwanta da ita ba da ka aure ta kuma sai ka sake ta, to menene hukuncin ta? La iddata laha, wannan ba ta da idda. An ɗaura maka aure da mace da safe ƙila da yamma sai ka sake ta kuma baka kusance ta ba, to idan gari ya waye ta sami miji kawai za ta ce to yanzu wane jiya an ɗaura mata da aure da wane kuma ya sake ta, to yau ɗin nan da azahar za mu ɗaura mata aure kuma da wane tunda ya sake ta. Ghaira madkhulin biha kenan, wanda bai kusance ta ba, la iddata alaiha fi talaqi, game da sakin.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati summa
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Shine Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza nakahtumul mu'minati, idan kuka auri wata ɗaya daga cikin muminai mata, kuka aure ta, summa tsallaqtumuhunna, sannan bayan kun aure su kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun gabanin ku shafe su, ma'ana ku kwanta da su, to fa malakum alaihinna, ba shi a gare ku, ma'ana a kan su matan, min iddatin, wata idda ta'taddunaha, wanda za a riƙa lissafa ta, wanda za a ce to za ta zauna daga wannan sakin zuwa wata 3 ko kuma jini 3 wanda za a lissafa, babu. Da haka kuma in ka sake ta, famatti'uhunna, Allah ya ce ku jiyar da su daɗi, shine ku dan musu wani abin ihsani, ku ba su wani abin hasabi, wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku rabu da su rabuwa wanda yake mai kyau, ana farin ciki, ana murna da juna, yanda gobe ma in ahadu za a gaisa, tana yi zuwa ma ya zama zumunci ya haɗu. In dai an ji tsoron Allah aka kiyaye dokokin Allah, sai ga duk abu ya zama cikin sauƙi. Allah ta'ala ya ba mutane al'amari ya kasance cikin sauƙi, amma da zarar an kauce ma dokokin Allah sai ga ana gaba da juna, ana ƙin juna, abin ma ya zama faɗa, ko ma a ce sai an je kotu a yi ta rigima. Wa ulatul ahmali, to yanzu kuma mata ma'abota ciki, ajaluhunna, su iddan, ajalin iddan su, ma'ana ajalin da iddan su zai kare, wanda aka saki mutum ne ya saki matansa da ciki, to iddanta ya yake shine, ko kuma in ba mace mai ciki ba, ko mace mai ciki amma miji ya mutu ya barta da cikin, almutawaffa anhunna azwajuhunna. Kaga hukunci biyu ne nan, da mace mai ciki wanda aka sike ta, da kuma matan da mijinta ya mutu ya barta da ciki. To menene hukuncin su? Hukuncin su inji Allah, an yada'na hamlahunna, su haife abin da ke cikin cikin su. Da sun gama to iddansu ya ƙare. Da sun gama iddansu ya ƙare. Mutum ne ya saki matansa da ciki yanzu, ba a yi awa ɗaya ba sai ta haihu, to ta gama idda. Ina fata an ji. Ba ta yi awa ɗaya ba sai ta haihu, to ta gama idda.
Ba daman komi.
Ba daman komawa, sai dai in ya shiga cikin manema, in ta ga tana son shi to ta sa mai sadaki da wani sabon abin nan ɗaurin aure. Amma ba dama ya ce ya yi raja'a, domin ta gama idda. Haka nan ma wanda mijinta ya mutu, ita ma da zaran ta haifa abin da mijin ya mutu ya bata da ciki, to in ta haihu ita ma ta gama idda. Kaga ita ba zaman arba'ata ashhurin wa ashara, ba za a ce sai ta yi wata 4 da kwana 10 ta gama idda ba. Wannan shine game da saki, dokoki na Allah Maɗaukakin sarki. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah cikin umarnin Allah, wa nahyihi, ko kuma abin da Allah ya hana, mutum ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, ya ja'allahu min amrihi yusra, Allah zai sanya masa sauƙi cikin al'amuransa. Za ga al'amuransa ba wahala. Kuma wannan sauƙin fi duniya wal akhirah, a rayuwar duniya da gobe lahira, Allah zai sanya mai sauƙi. Allah ta'ala ya ba mu iya ikon kiyaye dokokinsa.
Wanda ya mana umarni mu aikata, wanda ya hana mu Allah ya ba mu ikon nisanta. Zalikal mazkuru fil idda, wannan hukunce hukuncen da aka ambata game da idda, amrullahi, umarnin Allah ne, hukuncin Allah ne, anzalahu ilaikum, wadda ya saukar da shi gare ku, mislu baqil ahkam, kaman sauran hukunce hukunce, fi jami'i mayadinil hayat, cikin dukkan sauran fagage na rayuwa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati, duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, to Allah ko zai kankare masa miyagun ayyukansa. In dai ka ji tsoron Allah, kai don Allah, kai bi dokokin Allah, ka nisanci abin da ya hana don neman yardansa, to kuma Allah zai kankare ma miyagunka. In kana da wasu miyagun aiki, Allah sai ya yafe masu, ya gafarta maka su. Ƙarshe ma in kai gamdakatar ka zama cikin irin bayan da Allah ta'ala ke cewa ula'ika lazina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurar rahima. Irin waɗannan su ne waɗanda Allah yake canza miyagun ayyukan su koma kyawawa. Kaga an ci garaɓasa, amma mu ji tsoron Allah. Wa yu'zim lahu ajra, kuma Allah zai girmama ladansa fil akhirah, gobe lahira. Wannan su ne ahkam na idda. In an kiyaye su, to in Allah ya da ba za ka ga an kwashi cikin wannan an kai gidan wancan ba. Kaga mutum yana tarbiyyar yaro, shi yasa wasu za ka ga ma'ana ɗaɗin ma'ana yana neman ya bugi uban shi, ana cewa to alhali ko ba baban shi ba ne, ma'ana mahaifiyarsa kila ita ne ha'inci, ma'ana ta ɗauki ɗan wani, ma'ana ta kai wani gida. Wasu kuma a'a, ba daga wani gidan ba ne, tana gidan za ta je ma'ana ta yi abin da Allah baya so, kuma a samu ɗan ya zam ba ɗan ma'ana mijinta ba ne, a waje ta samo shi, irin wannan. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To bayan bayani game da idda, summa shara'a fi bayanin nafaqatil mutallaqa, sai bayani game da ciyarwan macen da aka saki. Ciyar da matan da ka sake ta ba wai kawai ra'ayi ba ne, Allah ne ya umarni in ka saki mace ka ci ta zauna a gidanka kuma ka ciyar da ita. Kai ce in ciyar, in ta ciyar da ta menene kawai, in ta ciyar da ita kawai ta koma gidansu. A'a, in ga haka Allah ka saba ma, baka bi umarnin Allah ba. Shine Allah ta'ala ce bayan ciyar da ita kuma ka bata wurin zama, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa:
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Na'am.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Na'am.
لينفق ذو سعة من سعته.
Na'am.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
To sai Allah ta'ala ya ce askinuhunna, ku zaunar da su matan waɗanda kuka sake su, wal mutawaffa anhunna azwajihinna, da waɗanda matayensu suka mazajensu suka mutu, ku zaunar da su min haisu sakantum, inda kuma kuke zaune. Kenan idan mutum ya saki mace, to ya batta a ɗakinta ta yi idda nan. Kada ya ce to ƙila akwai wani ɗan takurarren ɗaki, ƙila ba yi da kyau, ba ma siminti, ba rufi mai ce to yanzu batun da kina idda ne, ki tashi ki koma wancan ɗakin, ba yi da kyau.
bai dace ba ma ta zauna a wurin, amma ya ce ta koma. Me yasa? Don yana so dai ya takura mana, ce to ni fa kaga yana yi ne don ya ɓata mana, ni fa zan yi aure ne nan, ina so in sa amarya, ke za ki koma wannan, ya takura mata. To bai halatta ba. Ku zaunar da su nan inda kuke zaune, ma'ana daga sashin wuraren zamanku, min wujudikum, gwargwadon wadatanku, inda kuke zaune gwargwadon shine a wujudikum sa'atikum, ma'ana wadatanku. Kenan kar ka canza mata wani wuri inda bai kai inda take zaune ba, in kai haka ka saba ma Allah. Wala tudarruhunna, Allah ta'ala sai da ya kashe da ma ya ce kar ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, dan ku kukunta masu. Dan mene? Dan ku kukunta masu. Shi yasa aka ce ku zaunar da su inda kuke zaune, sannan kuma gwargwadon ma'ana wadatanku, shine lama duna, kar ku kai ta inda bai kai inda take zaune ba, ku ce ta tashi ta koma can, kar ku yi haka. Shi yasa can ayan gaba ya ce alal musi qadruhu wa alal muqtir qadruhu, mawadaci gwargwadon samunsa, haka nan ma wanda Allah ya kukunta arzikinsa shi ma gwargwadon samunsa. To amma malamai sun yi zartuttuka, wa in kana daru bikra'in, to idan gidan haya ne fa, fa naqada zawjul kira'a fa hiya haqqu bihi. To amma miji ya riga kila ya biya kuɗin shekara ne, to sun yi wata ɗaya ko wata biyu sai wannan ya faru ya sake ta. To wannan gidan hayan da ya riga ya biya kuɗi, to matan ita ta fi cancanta, bai sai ya ce kuma zai fitar da ita ba har sai ta gama iddanta in gidan haya ne. Wa in kana lam yan aqid alkira, idan bai riga an faɗi kuɗin haya ya biya ba, to wasu suka ce to wan wajibi ne, tunda mai gidan haya zai nemi kuɗin haya, to wajibinta ne ma'ana ta fita. Wa in kana musiran, idan ya zama kuma dama ba da yadda zai iya biya shi kuɗin hayan, talaka ne, wala sukuna laha fi malil mayyiti. Wasu ce in wani mijin mutuwa yayi, nan ma matan ba za a ce to bari a ɗebi kuɗin gado a biya mata kuɗin haya ba don ta zauna. Idza kanat fi daril bikra'in, idan gidan haya ne, ala hali illa an yakuna zawj qad naqada al-kira. Matan da mijin ya mutu, sai ita ma in mijin ya riga ya biya kuɗin hayan, to ita ma za ta zauna. In bai biya ba dole ne su tashi, dole ne. Imam Malik ya ce la nafaqata laha fi malil mayyit. Idan mutum ya mutu ya bar mata, zaman da za ta yi arba'ata ashhurin wa ashara, to babu ciyarwa a ce bari a ɗebi dukiyan mamacin a ciyar da ita, babu ciyarwa. Ba wai ƙa'ida ne a ciyar da ita ba, sai dai akwai wanda za su taimake ta, amma ba a dukiyan matacce ba. Amma wala sukuna, tana da wurin zama inda take zamana nan, ba wanda ya in dai ba gidan haya ba ne kuma ba a biya kuɗi ba, in dai gidan mijin ne, to tana da wurin zama, za ta zauna ta gama wannan arba'ata ashhurin wa ashara, in kanat ad-daru lil mayyit, in gidan na mataccen ne. Wa in kana alaihi dainun, to idan kuma yana da bashi, wa darul mayyit, gidan na matacce ne, ga kuma mabasa sun taso, kanat ahqqu bi sukuna min al ghuraba, to matan ita tafi cancanta da wurin zama, a bacce ta zauna da mabasa. Wattiba'u lil ghurab, mabasa su bi bashi, yan uwa ai ƙoƙari a san yadda za a biya bashi, ma'ana a san yadda za a biya bashi. Da haka wannan ƙa'idoji ne, dokoki ne. Wannan yana daga cikin zantukan Imamu Malik, ya ce babu saɓani tsakanin fuqaha'u cewa ciyarwa fa wajibi ne ga matan da mutum ya saka Ciyarwan wajibi ne, kakka ce ganin dama ne, kamar yadda yake tana matsayin matanka, to wajibi ne kuma ka ciyar da ita. In baka ciyar da ita ba, ka saba ma Allah, sai fa inda kai ma baka ci ba, baka da shi. Amma idan mutum bayan mutuwa, mutum yana da mata yana ciyar da ita sai ya rasu, to malamai fuqaha sun ƙara ma juna sani cewa shin wajibi ne mijin ya ciyar da ita, a ma'ana a ɗiba daga cikin dukiyansa a ciyar da ita, ko ba wajibi ba ne. Jamhurin malamai sun tafi zuwa ciyarwa ta faɗi ga miji da zaran ya yi wafati. Da zaran miji ya rasu, to ciyar da matansa ya faɗi a kansa. Kaga ba ma'ana bai wajaba ba a ce a ɗibi dukiyansa a ce za a ciyar da ita. Ko ta tana da 'ya'ya, in ba za su iya neman abin da za su ci ba, to nan da nan in yana da abin da za a raba, a raba a ba kowa nashi. Sawa'un kanat hamila aw ghayra, tana da ciki ko ba ta da ciki, duk ɗaya ne. Amma akwai wasu wanda suka ba da fatawa, Darul Ifta na abin nan a Masar, sun ce wasu na cewa idan tana da ciki, ma'ana an samu a ciyar da ita. Amma wasu malamai suka ce a'a, la tajibu nafqa bi anwa'iha lil hurri al mutawaffa an hadha, ko ɗan ya ne ko wace ce ma dai, da haka bai wajaba ba a ciyar da ita, tana da ciki ko ba ta da ciki. Da haka idan dai mijin ya rasu, to ciyar da ita ya faɗi a kan shi. Allah ta'ala ya ganar da mu. Wajen wani asari ma yan ce, ma'ana kamar yadda aka ruwaito daga Ata cewa ya ce la nafaqata lil mutawaffa alhamil illa min mali nafsiha, ba a ciyar da wadda mijinta ya rasu a cikin dukiyar mijinta, sai fa dai ta ɗiba ta ciyar a dukiyan kanta. Ba za a ce to ai tunda ya rasu ya batta tana da ciki a ɗebi dukiyansa a riƙa ciyar da ita ba, to an ɗauki dukiyar magada. Wajibi ne inda za a yi a taimaka mata ko kuma ita ci da kanta har ya zuwa a raba gado a ba kowa nashi. Allah ta'ala ya gadar da mu, ya shiryar da mu. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, kar ku cutar da su don ku kukunta musu, ma'ana wuraren zama su buƙatu ya zuwa fita, ko kuma wajen ciyarwa. Ka saki mace da kana ba ta abincin da take ƙoshi, ka riƙa ba ta ɗan kaɗan ba isanta, sai su nemi yadda za su nemi ina za su hanyar da za su tashi su je inda za su samu abin da za su ci su sha. Wa in kunna ulati hamlin, in sun kasance ma'abota ciki ne matan da kuka saka, fa anfiqu alaihinna, ku ciyar da su wajen rabuwa da kuka yi na saki, hatta yada'na hamlahunna, hasu haifa abin da ke cikin cikinsu. Ashe abin da alƙalai suke yayi yana da kyau. Idan mutum ya rabu da mata tana da ciki, tun tana da ciki an so a tsara mai to ga abin da zai riƙa bata, domin duk abin da ta ci shine wannan ɗan na ciki shi ma shine abincinsa. Wajibi ne ya riƙa ciyar da ita. Amma malamai sun ce sakin in sakin raja'i ne, saki ɗaya ko kuma saki biyu, to ita ne wannan take da ciyarwa kuma za a ba ta wurin zama in saki ɗaya ne ko biyu. Dalili kuwa ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Imamu Nasa'i ya fitar cikin Sunan daga Fatimatu bintu Qais, wata baiwar Allah ne, ta ce ta je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ta ce ana bintu Ali Khalid, ni ne yar jama'an nan koko iyalin Khalid, ana nihin shi wancan Qais din. Ta ce wa inna zawji fulanun, mijina wani, arsala ilayya bi talaqi, ya aiko man da saki, ma'ana ba shi ya kawo ba, an ce ya yi tafiya ne sai ya aiko mata da saki.
Wa inni sa'altu ahlahu an nafqa wa sukuna, na tambayi ƴan uwansa su bani abin da zan ci da wurin zama bayan ya aiko man da saki din. Fa abau alayya, suka ki bani wurin zama, suka hana ni wurin zama, suka ki bani abinci. Qalu ya Rasulullah, wata ruwa an ce qala ya Rasulullah, qalat ya Rasulullah, ta ce ya manzo Allah, innahu qad arsala ilaiha. Qalu ya Rasulullah, sai su iyalan wannan, ƴan uwan iyalan wannan nan bawan Allah sai suka ce ya Rasulullah, qad arsala ilaiha bi salasi tatliqatin, ya aiko mata da saki uku ne. Qala, sai ta ce fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka gaya manzo Allah haka, sai ta ce sai manzo Allah ya ce da ita, innaman nafqatu wasukuna, abin sani kawai wurin zama da ciyarwa, lil mar'ati, ya tabbata ne ga macen da idza kana li zawjiha alaiha raja'a, idan mijinta yana da zai iya mai da ita. Kenan idan ya saki ya kasance saki ɗaya ko kuma saki biyu, shine mutum yake ci da matar ya bata wurin zama. Amma idan saki uku ne fa, ba batun ciyarwa, ba batun wurin zama. Daga nan take kawai shikenan batu ya ƙare. Wal mutallaqatul ba'ina ghayr al hawamil, haka nan matan ma da aka yi mata saki uku ba kuma ta da ciki, to ita ma fala nafaqata lahunna fil idda, in tana idda ba ruwanka da kace ka ciyar da ita, babu ciyarwa in tana idda kai mata saki uku. Ya tabbata daga Fatima bintu Qais ta ce tallaqani zawji salasan falam yaj'al li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sukunan wala nafaqatan. Mijina ya sake ni saki uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an je wurinsa an tambaye shi bai sanya man wurin zama da ciyarwa ba, ya ce ba ni da wurin zama, ba haƙƙina ba ne, kuma ba haƙƙin ciyarwa a gare ni, saboda saki uku ne. Hatta tankiha zaujan ghaira, har sai ta auri wani mijin, in da rabon ta fito ne, to in yana so ya samu ya aure ta. Bayan ya aure ta, to in ya sake ta saki ɗaya, to shine tana da wurin zama, tana kuma da haƙƙin ciyarwa, tana wurin zama da haƙƙin ciyarwa. Wannan ha mazhabu Malik, wannan ya zo cikin mazhaban Malik. Hakan mazhaban Malikiya sun ta ƙala Malik annahu sami Ibn Shihab yaqul, Imam Malik ya ce ya yi Ibn Shihab az-Zuhri yana cewa al-mabtutatu la takhruju min baitiha hatta tahilla. Ita wanda aka sake ta saki uku, ita ma za ta zauna a ɗakinta, amma walaysat laha nafqa, ba ciyarwa a gare ta. Wannan ka samu ka barta ta zauna ɗakinta ta idda har ta gama, sannan ta yi aure, amma kuma ba haƙƙinka ba ne ka ciyar da ita. To ai ko ta kai kotun ba ta da shi a shari'ancan, ko ta kai wajen alƙali ba ta da haƙƙin mijin ya ciyar da ita in dai saki uku ne. Illa an takuna hamilan, sai in tana da ciki. In tana da ciki dole ne mijin ya ciyar da ita. Abin da ya sa ciyarwa wannan haƙƙin cikin shine zai ciyar da ita har sai ta haihu. Fa yunfiqu alaiha hatta tadha hamlaha, ya ciyar da ita har sai ta haife cikin. Imam Malik ya ce wa haza al'amru indana, wannan shine al'amarin a gare mu a Madina, wannan hukunci al-mabtutatu al-mutallaqatu salasa, wannan shine hukuncinta. Tana da wurin zama ba ciyarwa. In mai ciki ne tana da wurin zama kuma da ciyarwa har sai ta haife. Da zaran ta haife ai ta gama idda, ba haƙƙin ka ciyarwa daga nan, sai kuma alƙali zai zo to a dasa, za mu ji haƙƙinta ne ta shayar da yaron ko ba haƙƙinta ba ne da zaran ta gama. Imam Shafi'i shi ma akan wannan fatawan yake, domin Cikin wani littafi da ake ce masa Al'um na Imamu Shafi'i, tana da volume 12 ne. Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa, da Abdullahi dan Umar, dallaka imra'atuhu batta, ya saki matansa saki uku, shine wa allama zalika annabi sallallahu alaihi wasallam wa asqata nafqataha. Ya saki matansa saki uku, aka gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saki ɗaya ɗaya har uku ya mata fa. Manzo Allah ya sare da ciyarwanta, ya ce babu ciyarwa, li'annahu la raja'ata lahu alaiha, domin ba daman ya ko ba daman komi. Daka ya sare da ciyarwa. In mutum ya saki matansa saki uku ba ta da ciki, to babu ciyarwa, babu wurin zama. Allah ta'ala ya ganar da mu. Wa amma inda al-Hanafiya, amma wajen mazhaban Imamu Abu Hanifa, ya ce fa kullu mutallaqatin haqqun nafaqa wa sukuna. Shi kuma fatawan sai ya ce kai, dukkan matan fa da aka sake ta tana da haƙƙin wurin zama da ciyarwa. Dalilin sa anna Umar qal, cewa Umar ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lahan nafaqatu wa sukuna, tana da ciyarwa da wurin zama. Yace in mutum ya duba cikin littafin Muwatta, amma wannan ra'ayin Imamu Shafi'i ne. Ra'ayin wane? Imamu Shafi'i. Wa annahu jazaa al-ihtibas, ya ce dalili shine dalilin ma'ana wannan zaman da za ta yi. Walau kana jaza'an lil hamli lawajaba. Idan mutum ya ciyar da ita, wancan da yake nufi Imamu Shafi'i, ba wajibi ba ne, amma da tana da ciki to ya zama wajibi ne ciyar da ita. Ba wajibi ba, ba ganin dama ba, in bai ba Allah zai kama shi cikin dukiyansa. Idza kana lahu malun, ina da dukiyan. Amma mabiyawa inda jamhurul ulama ba ta da ciyarwa, sannan ba ta da, in mutum ya ba ta wurin zama bai laifi ba, amma ba haƙƙinta ba ne, ba haƙƙinsa ba ne ya ciyar da ita, ita wanda aka sake ta saki uku, sai fa in tana da ciki sai ya zama ciyarwa ya zama wajibi, ba ganin dama ba. Allah ta'ala ya gane da mu. Wa alaikum assalam.
Sai macen da ke akwai komai tsakanin su misali.
Tsakaninta da mijin akwai kome.
Sai ya zan cewa ita ta ƙi zama gidan. Ai ya yi da ita ta zauna, ta ce ba ta zama.
Ita in sake ni.
Ba ta amma saki, amma ba ta zauna gidan. Kun ba shi ce ta gidan
In ba shi ya ce ba, wannan ita ce laifi, ta saba ma Allah, ba shi ba.
Wani shi tambaya na shi ne, shin ni ya kyauta ya riƙa ki da abun cewa ta ki zama gidanta gare ta?
Eh, to ta saba ma Allah, to amma in shi yana so fita game da haƙƙin da aka ɗora ma, ya samu ya ce ku ga ku kai ma wance tunda ta ki zama, wannan dama haƙƙin ce da ita ne, ku kai mata, wannan zan riƙa kai mata har lokacin da za ta gama idda. Zama dai Allah ne ya umarce ta ta zauna ba ni ba, to ta ƙi zama, to amma ciyarwa Allah ya ce in ciyar da ita, to gashi ya samu ya riƙa aika mata don shi ya fita tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ta'ala ya ce fa in arda'na lakum, to an koma game da abin da ya shafi shayarwa. Summa shara'a fi bayanin rada'a fil mutallaqa, mutum ya saki mata suna da ƙaramin yaro tana shayarwa, to menene hukuncin? Zai ce ne ki je da shi, dole ki shayar da shi? A Allah ta'ala ce fa in arda'na lakum, idan sun shayar maku da ƴaƴanku, auladukum kenan, min hunna, wanda kuka haifa tare da su, fa'atuhunna ujurahunna, to ku biya su ladan shayarwansu, alal irda'i, a bisa shayarwan, ku biya su lada a bisa shayarwa. Ku yi jinga, to duk wata nawa ne zan riƙa baki na shayarwa? Idan ita ne ta ce a ni Allah shi tsare ni a ce ɗana sai an biya ni wai zan shayar da ni, zan shayar da shi, ni ba zan karɓa ba, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma kai ka riƙa, sai ka riƙa ƙoƙarin kyautata mata. Amma kuma ta ce ni ba zan shayar da shi ba, nawa za ka biya ni duk wata? To wajibi ne a yi tsada ka biya. Da yawa sai ka ji alƙalai, wasu alƙalai ya ce masu to za ka riƙa bata 5,000, sai ka ji ya lissafa, ai 5,000 ya yi yawa. To 5,000 Me zai ma ma'ana mace wanda za ta ci, ƙila tana da ciki ko kuma ƙila tana da ƙaramin yaro kuma tana shayar da shi, kuma waɗannan masu shayarwa sun fi kowa fama da ma'ana wahala saboda tsotso ɗin. Ya zama wajibi mutum ya ji tsoron Allah, ya tunanin yanayin rayuwan, ya za ta rayu, me za ta riƙa ci don shayar da yaron ya samu ma'ana nonon da zai sha. Wajibinsa ne. In har ta ce tana so, to ba ta laifi ba, Allah ya halatta mata ya biya ta ladan shayarwan. Wa atamiru bainakum ma wa bainahunna kenan, ma'ana ku bi ko ku yi umarni a tsakaninku da kai da matan ko da ku da matan, bi ma'rufin, da abu wanda yake mai kyau. Ai wal ya'muru ba'dhum ba'dha, sashin su ya riƙa umurtan sashi, ma'ana bi jamilin, game da abu mai kyau. Shi ya ce to ki riƙa kaza, zan maki kaza da kaza da kaza ne, ki bar kaza. Ita ma ta ce to kaga abin da kake bani kaza ne baya isa, gashi gashi. To ku yi in za ta nemi wani abu, ta nema wanda yake nema wanda ya dace ga shari'a, wanda kuma bai wuce hankali ba. Shi ma in zai bayar, kai ya ƙwauro, ya yi abin da ya dace wanda yake hankali zai iya ɗauka. Fi haƙƙin auladi, game da haƙƙin ‘'ya'yan, fi tawafuq ala ajrin ma'lumin, wajen a samu dacewa a bisa lada sananniya, alal irda'i, a bisa shayarwa ɗin. Fa in ta'asartum, to in al'amari ya wuyata, tadayaqtum fil irda, aka samu rashin fahimta, aka samu matsala wajen shayarwan, famtana al'abu min al'ajr, uba ya ce ba zan ba da kokowo ba, ai ɗanki ne, in za ki shayar da ki shayar da shi. Wal ammu min fi'lihi, uwa ta ce ni ma in baka biya ni ba zan shayar da shi ba. To fasatur lahu ukhra, da sannu sai a samu wata ta shayar mashi da yaron. Shikenan sai ya karɓi yaron ya je ya jinga da wata ta shayar mashi da yaron. Wala tukrahu al-ummu ala irda'i, ba za a ce tilas a tilasta ma uwa ta ɗauki yaron wai dole sai ta je ta shayar da shi ba. Shari'a ma bata tilasta mata ba, don haka wani daga cikin bayi ma kai ya tilasta mata. Wannan shine ka'ida. Don ta karɓa haka ce ta yi laifi, ko kuma ƙila yaron sai ya dawo, to nan uwanka ma sai da na biya ta ta shayar da kai. Wannan mutum ya haka ya saɓa ma Allah. Allah ne ya shar'anta ka riƙa biyan ta domin tana da hidimomi, tana yiwa ma baka bin komai akan abin da take yi. Ƙila yaron nan yana ƙaramin yaro, kamar irin yanzu da yake zamani ya zo, ga pampers, ga wane ne, ga sukolin shi, ga komai, har a ce ma'ana yayi wayau, ba ƙaramin aiki ba ne. Ɗan abin da kake bayarwa ƙila ba bai taka kara ya karya ba. Wa alaikum salam. Zargi wani iri? Kaman tana kai kake ganin tana abin da bai dace ba. To bari mu fito ƙaro, kamar kai kana ganin tana zuwa tana zina, kai ke zargi kenan. To akwai ciki ne? Ma'ana ka ce kamar mace sai ta samu ciki, shi mijin sai yana zargin wannan ciki ba nashi ba ne, yana zargin cikin nan ba nashi ba ne. To in yana zargi wannan, to shine za a je a yi li'ani. Li'anin da za a yi kuma za a je kamar yadda shari'a ta ajiye. Shi miji shi ma zai rantsuwa guda biyar ne. Eh, alwala. Ko ba kai alwala ba, in ka rantsuwa ta yi. Ba sai lalai kai alwala ba, amma dai abin da ya sa alƙali na ba da tsoro ne. Alƙalai suna da hanyoyin da za su firgita ka, ƙila in ka firgita in ba ka da gaskiya ba za ka yi rantsuwan ba. Sai ce to ka je kai alwala.
Ka je ka wa alwala. Wa alaikum salam. Eh to, kuma haka ne yana to a ɗan riƙe tambayoyin da Allah sai za mu rage lokaci na wayan na amani. Saura minti nawa? Ai yana da kyau irin wannan tsarin, bari mu ɗan ƙara kaɗan sai mu amsa tambayoyin. Yana da kyau wannan tsarin. To Allah maɗaukin sarki ya yi umarni, ma'ana ka biya ta lada ta shayar. To shikenan, idan baka biya ta ɗin ba ta shayar ta ƙi, to shari'a ba kotun da za ta ce mata dole sai ke shayar. Bilhassili ma ya kamata alƙali ya ce to kai me zai sa ɗanka har ka raba shi da mahaifiyarsa, ɗan abin da za ka biya ta, to in ka kai ma watan ma ai dai biya za ka yi. Wannan shi ya fi kamata, don haka alƙali ba zai tilasce ta ba. To bayan wannan summa zikru qadrin nafqat, sannan sai aka ambaci gwargwadon kuma ciyarwa. Sai Allah ta'ala yake cewa Liyunfiq zu sa'atin, liyunfiq shine kuma ya ciyar, alal mutallaqati ga mata wanda aka saki, wal murdi'ati da mai shayarwa.
An karanta.
Idan har mace ka sake ta, to wajibi ne in sake raji'i ne ka ciyar da ita. Wanda ka sakin tana shayar maka da ita da ɗan, ka'ida ta haihu ta gama mene, ta gama idda, to wajibinka ne ita ma ka ciyar da ita. Mai shayarwa zu sa'atin min sa'atihi, shine liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatansa. Ashe ba zai a ce da wanda bai da yana cikin talauci da ko mai wadata a ce abin da zai ba matan na shayarwa ko ya ciyar da ita na wajen sake ya zama ɗaya ba ne. A'a, akwai bambanci. Allah ta'ala ya hukunta ma wasu kuma da hikimansa, ba wai baya son su ba ne, kuma ya wadata ma wasu da hikimansa, ba wai ya fi son su ba ne. A'a, wata hikima tashi ce. Wa man qudira alaihi rizquhu, duk wanda Allah ya hukunta masa arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi, ala qadr wus'ihi, gwargwadon ikonsa. Ba a ce sai ka yi yanda wani yayi ba, gwargwadon ikonka. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, domin Allah baya dora ma wata rai face gwargwadon abin da ya bata. Amma in mutum ya bi dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, sai ya ja'ala Allahu ba'da usrin yusra, da sannu ko ka ce tabbas Allah zai sanya bayan tsanani Allah ta'ala zai kawo sauƙi. Ai ja'ala al-i'tibar bizawji fil usri wal yusr, sai aka yi lura da halin miji ne wajen wadatansa da kuma talaucinsa, da shi ake lura. Ba a lura da ita macen, ita wai ko ‘yar wane ne, a mijin wajen ciyarwa, yaya samunsa ko rashin samu. Wali'anna al-i'tibar bi haliha yu'addi ila al-khusuma, domin an lura da halin matan to zai kai ma za a yi ta husuma. Li'anna zawj yadai annaha tatlibu fawqa kifayata, mijin zai riƙa da to ai tana neman abin da sama da abin da ya kamata a bata ne, sai a samu jayayya. Wa hiya tazmu annaha qad ma'ana qadr kifayata, kuma tana da awan ita abin da take neman ne shine gwargwadon abin da zai ishe ta. To sai a samu matsala. Sai aka ce gwargwadon abin da miji yake da shi, in mai wadata ne ya ji tsoron Allah ya bata cikin halin wadatan shi, in kuma wanda baya da shi ne gwargwadon abin da Allah ya bashi shine. Sai aka kaddara ma'ana wani ƙita'a, ma'ana don a yanke husuma. Fa quddirat qat'an lil husuma, sai aka kaddara ɓangaren miji ne ake lura da shi ba mace ba, don a yanke husuma. Wa wa'ada Allahu bil yusr ba'da al usr li kulli mu'minin fi mu'amalati, Allah yayi alƙawarin sauƙi bayan tsanani ga dukkan mumini wajen mu'amalarsa, inda ya ji tsoron Allah Ya kiyaye dokokin Allah. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka ba mu iya ikon kiyaye dokokinka. Wannan shine bayani game da abin da ya shafi saki da wurin zama da ciyarwa da sauransu, da abin da ya shafi auratayya. To wannan mas'ala ne wanda yake tana nan ta kwaɓe cikin al'ummominmu. Na farko dai mai haƙuri, yawanci dai ba tsayawa ake ana bibiyan hukuncin Allah ba ta hanya na ilimi. Za ka samu ba an ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan ba ko hatta ya alama hukumar Allah fi. Bai halatta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin aikin. To akwai wani aiki ne da ake keɓance, hatta aure ya zama mutum ya san menene haƙoƙin aure. In ma saki zai, ya san meye haƙoƙin saki, meye haƙoƙin kaza kafin ya afka ciki. Domin an ce baya halatta ne. Duk abin da mutum zai yi, ko ɗan kasuwa ne, to ya tambayi yaya riba take, yaya riba take kafin ya faɗa ciki. Domin akwai babi na babul buyu'a, babin kasuwanci, kamar yadda babin nikahi, babin aure, babul hajji, babin kaza, babin kaza, wanda za a yi bayani yadda Allah yake so a yi wannan abin. To sai zama mutum ya an taba ne ba ɗaya da ya sani. To dole ƴan uwa a dinga samun ma'ana matsaloli cikin rayuwarmu, a shiga cikin halin ƙaƙanikai. Ina ganin saboda wannan tambaya na ga da 25, kaga saura minti 4 ne ma za mu ansa wancan tambaya, in kuma da wani gyara ko kuma wani bayanin sai a mana. To kamar yadda mai tambaya yake tambaya, mutum yake da matansa sai yana zargin ta, ma'ana ta samu ciki amma yana zargin cikin nan ba nashi ba ne. To wannan kamar yadda bayani hukunci shine sai an yi li'ani din yanda zai kora wannan cikin daga gare shi, amma ya ji tsoron Allah, ba wai yana so ya cutar da matan ba ne. In yi haka to zai cutar da kansa. Domin na farko, in har abin ya kai zuwa ga hukuma, to za su yi rantsuwa, zai rantsuwa biyar, ita ma matan za ta yi rantsuwa nawa? Rantsuwa biyar. Ma'ana zai ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan cikin ba nashi ba ne, wannan cikin ba nashi ba ne, ma'ana ta yi zina ne ta same shi. To zai wannan rantsuwan har sau huɗu. To na biyar shine zai ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ɗan ba nashi ba ne, idan kuma nashi ne, ma'ana tsinuwar Allah ta tabbata a kan shi. To kaga idan mutum ya san bai da wani hujja, wannan ai ya ɓantaro ma kanshi aiki. A'a, ai shi sai yayi nashi, yayi nashi guda biyar, sannan ita kuma ita ma za ta zo ta rantsuwa, za ta yi rantsuwa ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan cikin nashi ne, namijin ne. To rantsuwa na biyar ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, in wannan cikin ba nashi ba ne, hushin Allah ya tabbata a kanta, in dai har ƙarya take yi. Idan menene in wane ta ƙi rantsewa, to shikenan ya tabbata cewa wannan ɗan ba nashi ba ne, to kuma za a yi mata haddi, za a yi mata haddin zina, kuma ɗa ba ya zama nata ne ba nashi ba, wannan ɗan ba zai gaje shi ba, kuma ita za a yanke mata hukuncin zina bayan ta haife cikin, in ana hukuncin. Allah ta'ala ya ganar da mu. Na'am? A tana ɗakin shi ma.
Hakan yana faruwa, ko kuma ƙila ya yi wani tafiya, ko kuma wani hadisa dai wanda takan iya faru. Ana cikin da a samu ciki, to nan ma sai ita ta ce kuma nashi ne, to ni ne shi ma la'anin za su yi. Baya da wani hujja sai dai ina zargi. Baya da wani hujja sai dai ina zargi. To kuma wannan zargi ko da tana gidansa, zargin na iya shiga. In haka ya samu, to abin da zai warware abin kawai la'ani. Shikenan, ba za a yi mata haddi ba, shi kuma ɗa ba nashi ba ne, za ta tafi da ɗa, ɗa zai gaje ta, amma kuma ba zai gaji uban ba, kuma auren su ya rabu. Shikenan, babu aure tsakaninsu. Allah ta'ala ya shirya da mu. Allah ya ɗora mu akan daidai. In ba wasu tambayoyi, dama lokaci ya yi. Na? To, an kira ladan ne? Wa alaikum salam. Wane? Shi ya rantse, ita ma ta rantse. Shikenan, haddi ya faɗa a kanta, kuma ɗa ya zama nata, amma ko ba zai gaji uban ba. Ba ɗan shi ba ne, amma yana nan a matsayin ɗanta, zai gaje ta, zai komai, kuma haddi ya faɗa a kanta. Ba za a yi mata haddi zina ba matukan dai ta rantse. To ina uban shi? Yana nan dai, dama ɗan zina zai gaji uwan shi, ai ko ma ɗan zina ne fiyo ba ta da miji ta je ta cikin, to zai gaji uwan shi. To wannan shi ma an ce zai gaji uwan shi. Ha? Na? Na? Na'am. Ya jarabta wa? Ta za a yi bayan ya rantse da Allah ba nashi ba ne, to sai ya tabbata cewa maƙaryaci ne. To wannan kuma zai dawo ne ya ce ku dawo yanzu na fasa rantsuwa? A'a, hukunci ya riga ya zartu. Ba zai dawo ya ce to yanzu na fasa rantsuwa, ƙarya nake ba. A'a, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Abin da ake so da mutum ya ji tsoron Allah, in ya san al'amari ba haka ba ne, to kar ya yarda ya wannan rantsuwa. Ya ji tsoron Allah ya ce dama kuskure ne, yanzu ya fahimci kuransa ya gyara. Allah ya shirya da mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ‘yan uwa waɗanda Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya gafarta masu. In namu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shirya mana da zuri'a baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka abin da kake so ka yarda da shi ka ɗora mu a kai. Ya Allah, duk abin da baka son sa baka yarda da shi ba, ka ganar da mu shi, ka ba mu ikon guje masa.
Amin.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.